Ta'addanci Nijar. To yanzu Nijar, abin da nake so, kiran da nake ma CNSP, duk samarin da gare mu waɗanda suke wani wannan, wani Libya, wani waye, dan Allah ku maido su, wanda suke iya shiga soji a sa su. Ku diba fa waɗannan Siri wajen 200,000 soldat gare su, amma da yake gwamnatin ita bata kula da su ba ne, suka ma Bashar al-Assad tawaye, wannan Amurka ta saye su, sauran ƙasashe suka saye su, aka ba su kuɗi. To haka ne su ma na Najeriya, sojojin wannan 'yan sandan nan diya sont corrompus. Ya za a yi a ce Najeriya wai wannan wai ta'addanci su wani Bello Turji wai ba iya kama su? Ƙarya ce. Tare suke aiki da su da 'yan gwamnatin, tare suke aiki. Malamai diya na Najeriya sun hudi Murtala Asada cewa a kai shi kotu, zai gai gwamnonin nan wanda ya sani da hannunsu a cikin ta'addanci ake yi. 'Yan Najeriya suke hudi. To corruption ya yawa Najeriya. Dan haka kenan bododinmu na Najeriya dole za mu ɗauki matakai. Mu a Nijar ko a cikin tarihi ba mu taɓa ba nema mu samu matsala da 'yan uwanmu na Najeriya. Ni ban taɓa ba sa Nijar da Najeriya wani bambanci tsakanin Arewa da Nijar. Amma yanzu 'yan Najeriya waɗansu abin iya tasiri a gare su. Ha? Wasu abin iya tasiri a gare su. Tinubu wannan bala'i da yake nema ya janyo watsewar arewacin Najeriya ne da Nijar, babu ruwan shi Tinubu. Don haka shi yasa nake cewa mu ci gaba, mu tashi. Kwana bai same mu ba. Kwana bai same mu ba. Da ƙarfi ne ake so sai an gurfanar da Nijar horon shi wannan kora da muka mata ta walakanci shi su fa ba manta ba suke, mu ma ba manta ba muke. Kuma mu muna tare da Allah, su wannan arnawa ne, ba inda za a yi su ci wani nasara. Wallahi insha Allah ba inda za su kai labari. Kuma duk wanda ya shiga cikin wannan kokowa na cewa sai ya ga wai ƙarshen IAS, wallahi sai ya ga ƙarshen shi. Ba zai ga ƙarshen mu ba, sai dai shi ya ga ƙarshen shi. To wannan shine haraka ta wani Maroko, wani waye ta zo wani waye ta tafi Burkina, an saki waɗansu waɗannan ga agent na DGSE française ne ko na miye da suka zo suka hargitsi a Burkina aka kama su. To ta zo ta ga an yi libérer su, shine Macron zai ce to yanzu ka je médiation Niger dan a saki Bazoum. Ji wani sakarci da Allah. Yo ya za a yi a saki wani Bazoum? Yo ni wannan sai na fito ma na ba CNSP shawara. A'a, a riƙe shi yanzu. A riƙe shi. Tunda a yau suna da 'yan gouvernement waɗanda suke en exil. Yau in aka saki Bazoum menene shikenan? Faransa tana iya kawo hari ta ce a to shikenan, tunda yanzu dama an saki Bazoum, Bazoum c'est lui qui a été démocratiquement, occidentalement élu, to kenan kawai voilà. A zo a maido shi. A kai ma Niger yaƙi. Billahi lazi ils vont pas hésiter une seconde su kawo hargitsi a ciki. Na ce muku a yanzu bin wani tsoron horon shi, makamai muke saya. To amma rayuka nawa za a rasa? Ba da wani muna tsoron su ba. Rayuka nawa za a rasa? A yanzu horon shi ita da kanta san da garaje ta shigo ta gane kuranta. Rayuka nawa za mu rasa na ƴan uwanmu waɗanda suke a cikin Nijar kin suke baƙin ciki, a cikin Nijar kin suke so wani abu ya faru ga CNSP. Mu fa yanzu ni na Amurka nake fa, yau wani abu in ya faru, ni ba Nijar ba nake, amma akwai ƴan uwana, akwai uwayena, cibiyata a can take. Duk irin abin da zan yi, aka ce le séjour, gashi da suna d'un arbre dans un marigot ne le transformera pas en caïman ou en crocodile. Duk irin abin da zan kasance in yi shekara 100 a nan America, ni ba zan zama ba Amurki. Nigerian nake, a Nigerian kuma zan mutu insha Allah. Ko an bani takarda ta nan ko wani mi, amma ni dai Nigerian ne kuma a haka zan mutu, nan ne ƙasata ta asali. To amma jiya ba san haka ba. Suna cikin Niger ke suna saman bomba a zamani, amma suna fatan wani abu ya samu Niger. Suna fatan ba su san ba yaƙi, ba su san bala'in shi ba. Ku diba ku ga Libya, ku diba ku ga Sudan, yanzu ku diba ku ga Syria, sati 2 ku diba yadda ta koma. Shi yasa muke zafafawa wata ran, ba da so na ba ne, shi yasa muke zafafawa don mutane su san wallahi c'est très sérieux. La situation est très compliquée. To Allah sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan insha Allahu a game da wannan faɗakarwa da na yi na 'yan uwanmu na Najeriya su tashi su kama hannun Tinubu. Kuma General Abdulrahman Tiani, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. CNSP duka Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri. Ku haɗa kanku kamar yadda a cikin jawabin General Tiani ma ya faɗi, an so a yi diviser kin 'yan ƙasa aka rasa, aka zo a yi diviser sojoji, har aka yi ta yawace yawace da ababe na ƙaryace ƙaryace. Muka huto muka yi ta gaya muku, muka ce ku yi hankali, kuma muka ce CNSP ku haɗa kanku. Akwai ababe wanda mu ba mu haɗin shi yanar gizo, amma abin da za mu ce kawai ga hanyar da za a bi kawai a yi kaza, a daƙile kaza, a daƙile kaza. In mun ga abin da zai kare bokai mu ce a daƙile kaza. Waɗanda ba su gane ba mu ce musu, mu kwatanta musu daga ƙasa, ba ku gane komai. Amma abin da ake kwanciyar hankalin wannan ita ce arzikin mu. Kuma ƙasar mu tun da muke da aka ba mu independence ba mu taɓa samu wata opportunity na mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka kamar yanzu. Ba mu taɓa ba samu sai a yanzu. Ga dama ta same mu, amma yanzu waɗanda suke munafukai su suna nema ƙasar mu ta gurhwana. Su taya horon shi, su taya abokan adawar mu su ci galaba a gare mu. Kai can ku.
Allah shirye ku in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya muku abin da ya dace da ku. To zan dakata daga nan. Abin da na faɗa ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. Da haka Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka, gwagwarmaya bata ƙare ba. Muna nan tsaye cak muke da ƙafafuwanmu, ba za mu kwanta ba kuma. Kuma CNSP idansa a tsaye yake dare da rana, suna aiki tukuru don su ga ƙasar nan ta ci gaba. Mu tashi mu taya su da addu'a, mu kama musu. Duk abin da muka ga zai cutar da ƙasar mu, mu huto mu ba da shawara ta gari. Duk abin da muka ga zai kawo rabo kai na 'yan ƙasa, mu tashi mu faɗakar da mutane hatsarin rabuwar kai, wanda General Abdulrahman Tchiani a cikin diskurkin shi duka ya gai, da wanda suke so su ka harka ta kabilanci da sauransu, wanda kullum muna faɗakarwa. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan, insha Allah sai mun gamu ran dimanche a bisa kan hilin Afirka mu farka. Zan faɗaɗa bayani saboda in nace in bar shi har Lahadi kenan abubuwa za su yi yawa, amma ran Lahadi ma zan dawo bisa kan waɗannan maganganu. Kuma ina magana da 'yan uwana na Najeriya, akwai hanyoyi da yawa shi ma na Najeriya wanda za mu tada 'yan uwanmu na Najeriya insha Allah. To Allah sa mu dace. Kuma ina jinjina ma 'yan arewacin Najeriya duka wanda suke gwagwarmayar wannan. Wallahi ana so ne a tarwatsa mu, a tarwatsewa arewan Najeriya, tarwatse Nijar ce, tarwatse Nijar, tarwatse arewan Najeriya ce. Dan haka mu tashi da kanmu, 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar, 'yan uwa muke na jini. Kal wani ya zo taɓa sa muku wai a ce a bambanci waye kaza kaza, waccan ƙasar da wannan ƙasar, ƙasa guda ce. Ni ban taɓa ba ganin wani wai bambanci tsakanin Nijar da Nijeriya, ban taɓa ba ganin shi. To amma a yanzu tura sun yi tasiri, tura sun yi tasiri. Hal wani Macron ku da Ingila ta rena, Ingila ma bata zo ba ta muku wannan. Ingila ta ce za ta kawo base militaire. Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna suka ce ƙaryar ku a hirkin ku. Taw yanzu yau inda za a nemo su Yakubu Gowon, ya wannan ai he sun wannan kin Tinubu ma. Ai Tinubu ai ya sani ya zai ya nemi irin su Yakubu Gowon. To ya zai nemi su? Suna nan kutin irin na Tinubu ma sai ya kashe su. Kuma duk tsayin waɗannan shugabanninmu na Najeriya ku tashi. Su IBB, Ibrahim Badamasi Babangida. A duka kuna nan da ranku. Kuna gani arewa za a tarwatsa ta. Ina Buhari, duk da yake shi ma abokin Tinubun ne. Amma wallahi Allah za a tarwatsa arewacin Najeriya ne. Ku tashi da kanku. Yakubu Gowon, Lattijo, ku tashi, wannan tsohon najadin ku kama shi. Ka gaya mishi yanda ku kuka yi kiran sai diyawo. A yaushe ya san sai diyawo kin? Yaushe ya san Afirkan da kyau? Ku je NCDL wace take ko BBC, ku zuwa ku je ku ga Yakubu Gowon ku bashi interview. Ku je ku gan shi gaya muku ya abin da yake faruwa. Ai ba za su raba irin wannan magana ta fito daga bakin Yakubu Gowon. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.